To kai tsaye sai magabatar da malam bi idnillahi, sai malam ya fara karatu da sunan Allah. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Nan wanda insha Allah idan malam yanzu ya zauna bayan Allah ramma ya gama karatu, to za mu ji taken wannan karatu da za a fara insha Allah. Dan haka zan gayyaci Alaramma Sani Idris Albasu ya karanta mana wasu daga cikin ayoyi daga cikin littafin Allah insha Allah. Da haka Alaramma, bismillah. Sheikh, zo ka zauna. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه، ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم، وإنهم لفي شك منه مريب. وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم، إنه بما يعملون خبير. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا، إنه بما تعملون بصير. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل، إن الحسنات يذهبن السيئات، ذلك ذكرى للذاكرين. فاصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم، واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك، ولذلك خلقهم. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون. وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه. وما ربك بغافل عما تعملون.
Allah ya saka wa malam da alkhairi. Mun saurari karatu daga bakin ɗan uwa Malam Sani Idris Albasu. Allah maɗaukin sarki ya sa a mizani. Insha Allah yanzu yan uwa kam an shigo filin daga kenan. Yaƙi sai da kwamanda. Na san daga gani kun riga kun san cewa yau bida'a ta shiga uku. Allah ya cikin Imamul Qahtani a nuniyarsa yana mawa 'yan bida'a hujumi, yace ana hammukum, ana ghammukum, ana suqmukum. Yace ni ne bakin cikin ku, ni ne damuwar ku, ni ne bacin ranku, ni ne ciwon ku. Yace ana summukum fi sirri wal i'lani. Yace a ɓoye da bayyane. Yace to ni ne gubar ku. To Malam Baffa shine gubar 'yan bida'a a Najeriya. Dan haka ba sa so ko suna so to sai sunna ta kai insha Allah. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da malam. Malam ba bako bane a cikin wannan sahar, kamar yadda malam ya faɗi da bakin shi, yace su kam da wahala kaga wani gu da ake buga bid'a ta ɗariƙanci irin Sudan. Ɗariƙoƙi ne suna da yawa ba su irgu ba. To a can ma an buga kuma da yardar Allah an yi nasara. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da Sheikh Malam Baffa. Allah maɗaukin sarki ya bashi ikon faɗin daidai, ya ba mu ikon sauraron daidai da kuma aikata daidai. Wannan maudu'i kamar ka ce maudu'i ne wanda ke tsakanin abin da ya shafi sufiya da kuma musulunci. Bi ma'ana sufiya sun bi wani guri.
Malam baka sa waɗancan ba.
Ok, wannan. Harfan asarin. Afwan, sufiya sun bi wani guri, musulunci kuma ya bi wani guri daban. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Insha Allah kai tsaye yanzu za mu saurara daga bakin malam. Allah maɗaukin sarki ya datar da malam. Allah shi gafarta. Bismillah. Shi wannan wutan.
Akramakallah, ya kamata a yi ɗan yi mana wata gabatarwa ko?
Na'am.
Ya kace mana? Na ce za a yi mana wata gabatarwa.
La, la, la. Ai istawda shi.
Jazakumullahu khair.
Assalamu alaikum. Kar ku manta taken karatun shine as-sufiya yaqulun wal islamu yunkiruhu.
Eh, ko yar guda ɗaya ce.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina cikin farin ciki sosai na haɗuwa da ‘yan uwana masu tauhidi a cikin wannan babban gari mai tarihi, birnin Zazzau. Gari mai tarihi na ilimi, mai tarihi na da'awa, wanda har zuwa yau wannan gari yana riƙe da tsohon kambinsa na karatu da karantarwa. Da haka ina kallon kaina, wato ina tsakanin 'yan uwana ɗaliban ilimi, kuma ni ne ƙaraminsu, ni ne ƙanƙani a cikinsu. Da haka duk inda suka juyi na yi wani kuskure, sai su yi ƙoƙarin wato tada ni. A ‘yan uwa, kamar yadda malam ya faɗa cewa abin da ya tara mu munasaba ce ta buɗe wata cibiya ko jam'iyya ta ayyukan alkhairi ƙarƙashin wato jagorancin ɗan uwa Malam Abdulrahman Idris Albasu da sauran 'yan uwansa waɗanda suka tsaya suka buɗe ita wannan cibiya da kyawawan manufofi. To muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka, Allah subhanahu wata'ala ya riko da hannayensu, abinda suka nufata na alkhairi Allah subhanahu wata'ala ya ba su ikon wanzar da shi. A kamar yadda malam ya faɗa cewa taken wannan zama namu as-sufiyya yaqulun wal islamu yunkiru. To babu shakka wannan wani fage ne mai faɗin gaske wanda insha Allah ta'ala za mu yi ƙoƙari iya ƙoƙarinmu, za mu yi ƙoƙarin kai komo cikin wannan fage gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu zuwa gare shi. Da farko ‘yan uwa, muna da matsaloli masu mahimmanci wanda ya kamata mu tsaya mu musu raddi, mu ba da amsa a kansu. Mai yiwuwa wannan zaman namu kaso 70 ko 80 na zaman mai yiwuwa ya zama raddi ne ga wata magana da wani babban shehin ɗariƙar Tijjaniya, ɗan babban shehi, ya faɗa wata magana kwanan nan da take yawo a social media. Ya ce, ina ruwanku da littattafanmu? Wa ya ce ku zo ku karanta mana littattafanmu? Ya ce ku je ku karanta littattafan musulunci mana, ku je ku yi da'awa, ba ruwanku da littattafanmu na Tijjaniya. To gaskiya ku yi haƙuri jama'a, abin ya faɗo kan gaba. Gaskiya wannan maganar ina kyauta zaton za ta cinye mana 80% na wannan zama namu. To amma kafin ita wannan magana tasa da ba za mu fara taɓa ta ba sai mun kunna an ji daga bakinsa, abin da za mu fara da shi Wato abin da za mu fara da shi, 'yan uwa, shine wai me babbar matsalar mu ne da 'yan ɗariƙa, musamman Tijjaniya ɗin nan? Kowa ya san ba a ga muciji tsakaninmu da su. Wai me ya haɗa mu faɗa da su? Me yasa muke gaba da su? Saboda garinsu ko sunayensu ko ƙabilunsu gaba muke da su shakhsiyan? Wani ne wata matsala ta haɗa mu da shi ta kasuwanci ko neman aure muka ƙwalla gaba tsakaninmu da shi? Yaya, me ya haɗa mu faɗa da su ne, jama'a? To ya kamata mu gane babbar matsala da take tsakaninmu da 'yan Tijjaniya matsala ce guda ɗaya. Matsalanmu da su matsala ce guda ɗaya. Matsala ce guda ɗaya. Bari nuna gurbinta. Wannan littafin da yake hannuna shine Ad-Durratul Kharida, Sharhul Yaqutatul Farida. Ina ji jama'a kuna ganin sa. Wannan shine juz'i na 1 zuwa na 2. Ad-Durratul Kharida, Sharhul Yaqutatul Farida. Ina na 4 zuwa na 5 shi ma gashi nan. Kun gan shi? Ad-Durratul Kharida, Sharhul Yaqutatul Farida. To juz'i na 1, shafi na 90, ga babbar matsalar mu da ɗariƙa, ga babbar matsalar mu da Tijjaniya. Bari ku ji daga bakinsu. A shafi na 90, shi mawallafin, wato Asusi Annazifi, Muhammad Ibn Susi Annazifi shine sunan da ya fi shahara da shi. Suka ce maka Susi, to suna nufin shi wannan mai Addurratul Kharida din. To a shafi na 90 ya ambata mana babbar matsalar mu da su. Babu damuwa. Yake cewa wa qad haddathani man athiqu bihi min ahli al-ilmi wa sharafin nasabi. Yake cewa wanda na aminta da shi, na yadda da iliminsa da gaskiyarsa da imaninsa da addininsa, ya bani labari anna ba'da fuqaha'i Talmasan, yace wani ɓangare daga cikin malaman garin Talmasan ko Tilmisan, a'ada Allahu dara islamin mimman istawtana hadarata Fas, daga cikin waɗanda suka zauna a garin Fas. Kun san garin Fas ai. Yace wa kana min jumlatil mudarrisina bil qarawiyin annahu haddathahu faqala lahu inni kuntu fi hali shaybati irtahaltu min baladi Talmasan aw Tilmisan ila Fas biqasdi qira'ati ilmi. Yace ya kasance a lokacin da yake neman ilimi, lokacin da yake ɗalibi ƙarami, lokacin samartaka da neman ilimi, yana cikin matasan da suka je garin Fas neman ilimi. Daga Tilmisan ya yi bulaguran neman ilimi, almajiranci, zuwa ina? Zuwa Fas. Sai ya ce fakana min jumlati man qara'tu alaihi min al-ulama'i biha fulanun. Yace daga cikin malaman da na yi karatu a wajensu a matsayina na almajiri, neman ilimi ne ya kawo ni garin Fas, akwai wane, sai ya faɗi sunansa. Ina fata muna fahimta. Sai ya ce wa zakara lahu sahibu wa zakara lahu wa zukira lahu sahibu sayyidina radiyallahu anhu sayyidi Muhammad ibn al-Musharri rahmatullahi alai. Sai ya ambaci sunan wani almajirin Shehu Tijjani, shine Muhammad ibn al-Musharri. In baka yadda ba tambayi rigirgi. Ina ba da muna fahimta. Ka tambaye shi ka ce ɗalibin, ka ce masa ɗalibin Shehu Tijjani ne ko ba ɗalibin Shehu Tijjani ba. Sai ce wahina azma'tu safara min Fas والرجوع إلى بلدي أتيت مشايخي بقصد توديعهم وطلب صالح أدعية منهم وطلب صالح الأدعية منهم والوصية لي فيما ينفعني الله تعالى به على العادة في ذلك. Yace da na gama almajiranci na a garin Fas, na gama shige da fice da karatu wajen malam wane da malam wane da malam wane, lokaci yayi da zan koma garinmu. Da na haɗa kayana na shirya zan yi tafiya, ya ce sai na dinga bin malaman da na yi karatu wajensu ina yi musu sallama. Kowane malami in je in masa sallama cewa zan tafi, in nemi yayi min addu'a, sannan kuma in nemi yayi min wasiyoyi, irin wasiyoyin da malamai suke wa almajirai. Kaga haka ake yi. To bari ku ji. Yace wa min jumlati man ataituhu min al-mashayikh bidhalika al-qasd as-sayyid al-mazkur. Yace daga cikin malaman da naje yi musu sallama kuma na nemi su yi mun wasiya cewa zan bar garin, na gama abin da ya kawo ni, su yi mun wasiya, su yi mun addu'a. Shi wancan ɗalibin Shehu Tijjani da na gaya muku, yace yana cikin waɗanda naje wajen su, al-mazkuru anifan, fa kana min wasiyatihi, daga cikin wasiyoyin da ya yi min a matsayin wato wanda zai min me at-tawdi' ko zai mun bankwana, kuma na zo in yi sallama da shi, kuma na nemi wasiyoyinsa da addu'o'insa. Kaga irin wannan lokacin ana nemo abubuwa masu mahimmanci a gaya wa mutum, ko ba haka ba? Ya gama neman ilimi zai koma garinsu, a ce to ka ji tsoron Allah, kaza da kaza, wannan ilimi da kuka nema ku sani haƙƙin Allah ne, ka tsaya wajen isar da shi, ka yi kaza, ka yi kaza, ko ba haka ba? To da haka ɗalibi a irin wannan lokaci zai kasa kunnensa ya je wasiyoyin da malamansa za su yi masa. To bari ku ji babban abin mamakin wasiyar da za a yi masa, ita ce babbar matsalar mu da ɗariƙar Tijjaniya. Bari ku ji. Sai ya ce masa fakana min wasiyatihi li, ya ce daga cikin wasiyoyin da ya min, an ƙala li, ya ce min idza kunta fi shiddatin wa dhiqin, ya ce in ka tsinci kanka cikin kunci da bala'i, kunci da tsanani, fastaghith bi hadha ar-rajul. Daga cikin wasiyoyin da za a yi maka in ka tafi garinku Talmasan ko Tilmisan, in ka tafi duk ranar da ka tsinci kanka cikin bala'i da kunci da tsanani, fastaghith bi hadha ar-rajul, to ka nemi agajin wannan mutumin, ya'ani ash-shaykh radiyallahu anhu, yana nufin Shehu Tijjani. Wa akkada alayya fi zalika, ya dinga maimaita mun wannan. In ka tsinci kanka cikin tsanani da kunci, Shehu Tijjani. In ka tsinci kanka cikin tsanani da kunci, Shehu Tijjani.
Shehu Tijjani.
Rashin kuɗi, talauci, rashin lafiya, fetur ya tashi, na'am, ba an rasa haihuwa, neman aure, neman aiki, na'am, jarabawa, na'am, neman admission, duk wani abu wanda zai jefa ka cikin tsanani da kunci, wanda mu a musulunci, a addininmu da manzon Allah ya zo da shi, an gina shi a irin wannan yanayi ne ake yi wa Allah wata ibada wacce ba ibadar da ta kai ta tsada.
Ba aiki, jarabawa,
A irin wannan yanayi na kunci da yanayi na tsanani ake yi wa Allah ibadar da babu irinta. Shine lokacin da ka shiga irin wannan kunci da tsanani, ka koma ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda manzon Allah ya koyar da mu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi karan kansa, ranar da tafi kowace rana tsanani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ranar da ake washe gari za a yi yaƙin Badar. Washe gari yaƙin Badar, yana tafa da mutanen da ba su fi 300 da wani abu ba, sun sauka bil udwati duniya wa hum bil qudwati bil udwati al quswa war rakbu asfala minkum. A wannan dare shine dare mafi tsanani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taba gani a rayuwarsa. Amma me Allah ya ce? Allah ya ce iz tastaghisuna rabbakum.
Fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifin wa ma ja'alahu Allahu illa bushra. Na'am, wa ma ja'alahu Allahu illa bushra. Na'am, saboda aran momi kasu ce na koma waccan. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'inna bihi qulubukum wa man nasru illa min indillahi al-azizil Hakim. Illa min indillahi inna Allaha azizun Hakim. Wato a irin wannan yanayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya daga hannunsa yana neman agajin Allah subhanahu wata'ala, har mayafin da yake lulluɓe da shi ya faɗi, hatta saqata rida'u, har Abubakar ya ɗauko ya yafa masa ya ce kafaka, ya ce masa ya ishe ka, Allah ya amsa maka. Amma manzo Allah bai tsaya ba sallallahu alaihi wasallama. To bari ku ji addinin Tijjaniya, ku gane wai me ya haɗa mu faɗa da su ne, wai me yasa muke gaba da su, akan menene rigimar mu da su ne? Kawai tsanarsu muka yi, tsana ce kawai saboda sunansu Tijjaniya, ko kuma akwai wani abu da ya sa? Jama'a ku saurari wannan karatun. Ya ce wa akkada alayya fi zalika, ya dinga maimaita min, yana nanata min, yana ƙarfafa min, lallai lallai in ka shiga cikin tsanani ka nemi agajin Shehu Tijjani, lallai in ka tsinci kanka cikin tsanani ka nemi agajin Shehu Tijjani. Ƙala ya ce shi kenan sai na karɓi wannan wasiya na adana ta. Fasafartu ila baladi, sai na koma garinmu. Sun masafartu min baladi ba'da zalika qasidan hajja baitillahi haram. Yace bayan na koma garinmu Tilmisan a wata shekara sai na kasance cikin mahajjata da suka fito za su tafi aikin hajji. Yace farakibtul bahara, sai muka hau teku, muka hau jirgin ruwa, muka kama hanya tafiya zuwa aikin hajji. Yace fakana qadarullahi ta'ala an takassarat binas safina. Yace daga cikin kaddarawar Allah subhanahu wataala wannan jirgin ruwa da muka hau sai yayi hatsari. Allati kunna biha, wannan jirgin ruwa da muka hau sai yayi hatsari ya kakkarye. Qala fa baqitu ana wa unasun nahwu sab'a, sai muka kasance daga ni sai wasu mutane tsiraru guda bakwai, mu kaɗai muka tsira. Fahamalatna ba'du alwahi safina hatta irtafa'at lana jaziratun biwasatil bahr. Yace mu mutum takwas ko bakwai muka rirriƙe allunan wannan jirgin ruwa, ruwa yana yawo da mu har muka hango wani tsibiri daga nesa a tsakiyar teku. Yace fata hamalna ilaiha wa jalasna nantazirul maut la yukallimu ahadun minna ahadan. Shikenan mu takwas ko mu tara da muka samu muka kai wannan tsibiri muka zauna to tsakiyar teku. Yace sai muka zauna kawai mutuwa muke jira, ba wanda yake iya wa ɗan uwansa magana saboda tsananin bala'in da muka shiga ciki. Kaga da sai su tuna me? Amma yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkaru. Ina ba da muna fahimta. Da ya je neman ilimin da Qur'ani aka koya masa, ko da Qur'ani aka koya masa, da aqida ta musulunci ya koyo a fas, da me zai tuna irin wannan yanayin? Amma yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah. Da sai ya tuna su kansu mushrikai ma, mushriki fa, mushriki fa. Fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din. Su Abu Jahal, su Uqba Ibnu Abi Mu'ayth, su Ubayya Ibnu Khalaf, manya-manyan arna da suka yi faɗa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a irin wannan yanayin tunawa suke da Allah, su ma suna tuna da Allah. Manya-manyan mushrikai na duniya a irin wannan yanayin basirarsu ba ta toshewa. In suka shiga irin wannan tsananin sai su ce jama'a to a yi addinin Muhammad za a yi ana. A irin wannan yanayin ba abin da za a yi sai dai a yi addinin Annabi Muhammadu, dinu Muhammad.
In ma kace zaka kira Lata da Uzza, za su ba su iya jefa ka cikin ruwan. Ce zaka ja musu bala'i, su ce nan fa ba wanda ake kira sai Allah. Fa idza rakibu fil fulk da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum na'am ila al-barri idza hum yushrikun. Ba sa shirka sai fi halati ar-raha, innama yushrikuna fi ar-raha duna shidda, kama qala Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ina ba da muna fahimta. In ka faɗi wannan sunan faɗan Tijaniya har cikin sa kullewa yake. Kace Muhammad ibn Abdul Wahhab ji yake hajijiya haka. To bari ku ji abin da ya faru, ku gane menene 'yan Tijaniya suke koya wa ɗalibansu, wanne irin karatu ne, ƙur'ani ne da sunna ko kuma wani abu ne daban. Ya ce fajalasna nan tazurul maut, ya ce sun zauna suna jiran mutuwa. La yukallimu ahadun minna ahadan, ba wanda yake iya wa ɗan uwansa magana saboda tsananin bala'i. Sai ya ce fa baina ana ufakkiru, ya ce na tsaya ina ta tunani, ba fa wata aya da ta faɗo masa, ba wani hadisi da ya faɗo masa. Yanzu a irin wannan yanayin ai aya ce kamata ta faɗo mutum ko?
Ko ya tuna ashabul gari.
Ya tuna Ashabul ghar ko?
ashabul gari.
Ya tuna dai wani abu na karatun, ya tuna wata aya ta Qur'ani ko wani hadisi. Wai da ya tsaya yana tunani, bari ku ji abin da ya tuna. Ya ce fa baina ana ufakkiru idh alqa Allahu ta'ala bi bali madinata Fas. Wai a cikin wani yanayin yana zaune yana ta tunani, wai sai ya tuno Fas wal fuqaha alladhina kuntu aqra'u alaihim. Wai sai na tuno, ya ce sai na tuno malaman da nake karatu a wajensu. Sai ya ce fa waqa'atil wasiyatu bi bali. Wai bai duk karatun da ya bai tuna karatun ba sai wannan wasiyar ta ƙarshe.
Ta sharri.
Jama'a kun gane? Duk shekarun da ya ana karatu, in dai Qur'ani ake karantawa, in dai sunnar manzon Allah ake karantarwa, in dai addinin musulunci ake karantarwa, a ce duk karatun da kai a wajen su baka iya tuno komai ba sai wannan wasiyar bayan ka kulla kayanka zaka tafi. Bayan fa ya tattara kayansa zai bar garin, a lokacin aka yi masa wasiyar. Bari ku ji. Yace fa waqa'atil wasiyatu bi bali, ce shikenan farat sai na tuna da wannan wasiyar da aka yi min cewa in ka idza kunta fi shiddatin wa dhiqin fastaghith bi hadha ar-rajul. Yace sai na tuna wasiyar da aka yi min cewa in na kasance cikin bala'i ba Allah zan kira ban kira Shehu Tijjani. Yace shikenan fa waqa'atil wasiyatu bi bali fastaghathtu bi shaykh radiyallahu anhu. Yace ina tunawa sai kawai na daga hannu sai na kira Shehu Tijjani. Wa ana fi zalikal hali, ina cikin wannan yanayi, fa akhadhani shibhu sina, sai wani abu kama dan gyangyaɗi ya dan kama ni. Wa idza bi shaykh radiyallahu anhu wa qafa amami wa qala li qul ya aliman bil altafi najjina mimma nakhaf. Yace kawai sai dan gyangyaɗi ya dan ɗauke ni haka, gyangyaɗi yana ɗauka ta kawai sai ga Shehu Tijjani a tsaye a gabana. Faƙala li, sai ya ce min ga abin da za ku yi ku tsira, ku ce ya aliman bil altafi. To kuma bayan dai an kira Shehu Tijjanin kuma in an san aliman bil altafin a fara da shi mana. In dai akwai aliman bil altafi din, me ya hana a kira shi tun da fari? Kaga wani wasa za a yi wasa da hankalin wanda ba su gane ba. Ina ba da muna fahimta. Bayan an riga an fara da Shehu Tijjani, kuma yanzu dan an sako kuma kai wai ya aliman bil altafi najjina mimma nakha. Qala fantabahtu, ya ce sai na farka. Wa ana aquluha, ina faɗin wannan addu'a da Shehu Tijjani ya koya mun. Falam nalbas illa qalilan wa idha bi safinatin zaharat lana. Ki kawai sai ga wani jirgi ya bayyana ya doso wannan tsibiri da muke kai. Yace fa zaharat ashkhasuna li ra'isiha, sai shugaban wannan jirgi sai ya hango mu akan wannan tsibirin.
Yace faqasadal jazirata, sai ya ce ayyo kwana da jirgin a taho wannan tsibiri. Wa hamalana wa sara bina hatta anzalana haythul amnu min albarri. Shikenan suka zo suka ɗauke mu, suka tafi da mu har suka tsallakar da mu teku, suka sauke mu. Qala wa arrakhtu dhalika al-yawm. Har yanzu ba gama tatsuniyar ba, bari ku ji karashin. Yace fa arrakhtu dhalika al-yawm, ya ce da muka sauka daga wannan jirgin sai na rubuta tarihin ranar, sai na rubuta date ɗin. Wai sai rubuta date ɗin ranar da wannan suka samu wannan tagomashi na wannan tsira da suka samu. Suna sauka wai sai rubuta date ɗin. Yace walan ma raja'atu ila Fas, da ya je aikin hajji ya dawo sai ya koma Fas. Sa'altu an Sheikh radiyallahu anhu, ya ce sai ya tambaya, ya ce ina labarin Shehu Tijjani? Faƙila li, sai aka ce min mata, sai aka ce min ya mutu. Fasa'altu an tarihi wafatihi radiyallahu anhu, sai na ce to a gaya min a wanne date ne Shehu Tijjani ya bar duniya. Fa alfaitu al-yawma alladhi waqa'a lana fihi ma waqa'a wa shahadtu fihi tilka al-karamata al-azima huwa al-yawm as-sabi'u min wafatihi. Yace da aka gaya min date ɗin rasuwar Shehu Tijjani, ranar da Shehu Tijjani ya mutu, sai na ɗauko wancan date ɗin ranar da aka tseratar da mu daga wannan halaka, sai na ga ranar ta dace da kwana 7 kenan da rasuwar Shehu Tijjani. Bayan me? Bayan kwana 7 da rasuwarsa ya je can tsibiri ya tsallako da su. Ina ba da muna fahimta. Fastaghastu bishaykhi fa idza ana bishaykhi waqafa amami. Ko ba ka ba? Ba ka ya ce ba? Shehu Tijjani aka kira a cikin bala'i, kuma Shehu Tijjani ne ya je ya kai ɗauki. To jama'a, wannan ita ce babbar matsalar mu da 'yan Tijjaniya. Duk sauran abin da kuke ji muna faɗa, wallahi tallahi duk bai kai wannan ba. Babbar matsalar mu da su shine sun ɗauki haƙƙin Allah sun ba wani Allah. Suna koya wa mutane shirka, du'a'u ghairillah, abin da babu abin da Qur'ani ya yaka a matsayin shirka irin du'a'u ghairillah. Allah ta'ala ya ce, Allah ta'ala ya ce, na'am, qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ard am lahum shirkun fis samawati ituni bi kitab min qabli hadha aw asaratin min ilmin in kuntum sadiqin wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nas kanu lahum a'da'an. Sai Allah ya ce me? Wa kanu bi ibadatihim kafirin. Daidai da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Daidai da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya falamma i'tazalahum wa ma ya'budun. Babu wani abu da Qur'ani yayi ta kiransa ibada irin addu'a. Ibada ce mai tsada. Allah ta'ala ya ce innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydi yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum aydi am lahum adhanun alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydi yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum adhanun yasma'una biha. Qul ud'u shuraka'akum thumma kiduni fala tunzirun inna waliyya Allahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla as-salihin. Allah ta'ala ya ce in tad'uhum La yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati. Har yanzu 'yan Tijjaniya ba su gane ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum shirkikum, amma har yanzu ba su fahimta ba. Allah ya ce shirka ne, shirka ne. Qul anad'u min dunillah ma la yanfa'una wa la yadhurruna wa nuraddu ala aqabina ba'da idh hadana Allah kalladhi istahwathu ash-shayatin fil ardi hayran lahu ashabun yad'unahu ila al-huda tina qul inna huda Allahi huwal huda wa umirna linuslima li rabbil alamin. Allah ya ce lahu da'watul haqq wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay' illa kabasiti kaffaihi ila al-ma liyablugha fa وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. Bas gane ba. Allah ya ce wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada. Har yanzu ba su gane ba. Har yanzu suna cewa ana cikin bala'i a kira Shehu Tijjani. Kwanan nan Profesa Kame Kame, ku gane? Kwanan nan Profesa Kame Kame a karamakan lawo, kwanan nan ya faɗi wata magana. Kai, maganan nan ta yi muni jama'a. Kada dai raba mana hankali, ku rabu da kama kaman nan. Za mu zo kan sakar magana ko dawowa ta gaba sai mu zo kan kama kama shi kaɗai.
Ko rigiri.
Mu taya shi kama ko rigirgi ko?
Ci gaba, ci gaba.
Eh? Alhamdulillah.
Na'am. Na'am.
Alhamdulillah. Jama'a, mu tafi wajen babban ɗan shehi. Shi ma mu tsaya mu ba shi amsa cikin ruwan sanyi. Malam, ruwan sanyi ka zuba mu? Mu ba shi amsa a nutse. An ce wai akan dafa mutum da ruwan sanyi. To shi ma bari mu dafa shi da ruwan sanyi. Amma kamar yadda ne alkawari, gashi ga maganar bari ku ji, mai yiwuwa wasu ba su da labari. Ya ce ba ruwanmu da littattafansu. Ya ce mu je mu karanta littattafan musulunci, ba ruwanmu da littattafan Tijjaniya. To bari mu ji.
Za mu fito mu nuna mu masoya manzon Allah. Ba faɗa ba zagi. Yadda shugabannin su suka ce suna tare da wannan mutumin da yake ba su tare da manzon Allah. To jama'a, mu ma za mu fito, za mu haɗu da wa'annan su nuna, za mu nuna musu a ƙasar za akwai masoya manzon Allah. Ya wuce yadda ake yi. Mai ruwanka? Wani mai ruwansa ya misali mu yanzu da yake Tijjaniya. Littattafan mu na Tijjaniya mai haɗa da su. Ai ba mu Tijjani ba ne. Ko muna littafin mu, ko muna kayan mu,
A bar musu kayan su wai. Wai littattafanmu na Tijjaniya me ya haɗa ka da su? To za mu gaya maka abin da ya haɗa mu da su. Za mu gaya maka abin da ya haɗa mu da littattafanka na Tijjaniya. Na farko, Shehu Tijjani shi ya haɗa mu da littattafanka na Tijjaniya. Shehu Tijjani a cikin wannan littafin na Al'ifadatul Ahmadiyya limuridis Sa'adatul Abadiyya na Muhammad At-Tayyib Sufiyani, je ka tambayi rigirgi. Babban almajirin Shehu Tijjani ne, ko za ku je na jama'a Sufiyani? Ba ku je na faɗa ba? To shine mai Ifadatul Ahmadiyya, shine mai wannan littafin. Muhammad At-Tayyib Sufiyani, babban almajirin Shehu Tijjani, a cikin littafinsa Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatul Abadiyya, shafi na 45, shi ya kawo ruwaya daga Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya ce, idza sami'tum minni shay'an fazinuhu bi mizani shar' fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatruku. To kaji Shehu Tijjani ne shi ya haɗa mu da littattafan Tijjaniya. Shehu Tijjani mai ɗariƙar Tijjaniyar gaba ɗaya, ba kai da kake ɗan gidan shehi ba. Shehin da gashi zai mutu bai samu khalifanci. Shi ainihin Shehu Tijjanin wanda shi ya tsuguna ya samar da Tijjaniya, ko? Shi ya ce, idza sami'tum minni shay'an, shi ya samu. Shi ya ce in kuka je na faɗi magana, an ce na faɗi magana, to ku kamo maganar, ku ɗauko ta, ku zo ku auna ta da Ƙur'ani da hadisi. Wane ne kenan ya ce mu dinga ɗauko littattafan Tijjaniya muna auna su da shari'ar musulunci? To Shehu Tijjani ne ya samu, kai kuma ɗan gidan shehi, ai kaga ba za ka iya hana mu ba. Kun gane jama'a? Kun gane shi kansa wannan ɗan gidan shehi ma bai ma san Tijjaniyar ba. Kai da Shehu Tijjani ya ce, barin karanta dai jama'a. Barin karanta. Barin karanta kansu ce ba haka bane. Muhammadu ne Tayyib Sufiyani ko? Idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'. Gashi ita ce magana lamba 1 ma da shi Muhammadu ne Tayyib Sufiyani ya kawo. Ita ce magana number 1. Wato ya ce na kiyaye wasu maganganu daga bakin Shehu Tijjani, ya ce bari rubuta sun dinga yi musu lamba. In ya tuno wata magana da Shehu Tijjani ya faɗa sai ya ce number 1, sai ya rubuta ta. In ya ƙara tuno wata sai ya rubuta ta, ya ce number 2. Ina ba ta muna fahimta. Har sai da ya rubuta wajen 200 da wani abu. To magana number 1 ya ce, idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar' fama wafaqa fa'milu bih wa in khalafa fatruku. Yace Shehu Tijjani ya ce in na faɗi magana ku ɗauka ku auna ta da ma'auni na shari'a. In Shehu Tijjani ya faɗi magana a ɗauka auna ta da ma'auni na shari'a. Kiran sallah? A ta yi. Jazakallah khair. A ba matsala, ba matsala. Idan Shehu Tijjani ne ya ce in ya yi magana a auna ta da Ƙur'ani da hadisi, jama'a mun gano abin da wa ya haɗa mu da littattafan Tijjaniya? Eh? Idan ɗan shehi ya zo ya ce mana yau, me ya haɗa ku da littattafanmu? Ina ruwanku da littattafanmu? Kar ku sake karanta littattafanmu. Wannan da wa yake faɗa? Da mu yake faɗa ko da Shehu Tijjani? Shehu Tijjani kake, Shehu Tijjani ne ya samu. Wannan abin da kake gani muna ta asara, muna siyo littattafan Tijjaniya muna karantawa, ba don zai amfane mu ba, sai don mun san dai za mu faɗakar da al'umma, ko mun san ba abin da zai amfani mutane ba ne, ko? To wa ya samu? Shehu Tijjani ne ya samu. Shi ya ce a ɗebo Tijjaniyan nan gaba ɗaya a dinga auna ta da mizani na shari'a. A ɗauko Tijjaniya a dinga auna ta da ma'auni na shari'a. To in wani ya zo ya ce dan me yasa kuke karanta littattafanmu? Wannan abu na farko da ya fara jahilta shine Tijjaniya. Abu na farko da ya fara jahilta shine ita Tijjaniya. Da ya ce littattafanmu na Tijjaniya, bai ma san Tijjaniyar ba. Amma da ka san Tijjaniya, ai Tijjaniya ita ta ba da lasisi.
Shehu Tijjani shi ya ba da dama, ya ce a kwaso littattafan ɗariƙar Tijjaniya a karanta, a auna su ma, idan shirka ne a ce shirka ne, idan abin da suka ƙunsa daidai ne a ce daidai ne, ko ba haka ba? Duk haka da muka zo muka auna da shari'a muka tarar Tijjaniya duka aƙidu ne na shirka. Wa ya samu? Shehu Tijjani ya samu, ya ce ku zo ku auna. Duk sakamako yanda result ya fito kuma shi kenan ko? In aka ce ai awo, result kuma ai kaga gwargwadon awon ko? Yawwa, kaga shi ba zai ba mu result ba, amma dai ya ce mu auna. Ya ce mu kwashi Tijjaniya mu aza ta akan shari'a. Duk result ɗin da muka gani kuma mai wa jama'a bayani ko? Ko za mu ɓoye? Sai a mutane jawabi. An auna Tijjaniyan nan yanda Shehu Tijjani ya yi umarni, an sa ta a mizani. Kuma ga sakamako, ga result ɗin wannan gwadawar da aka yi, binciken da aka yi. To kaga abu na farko kenan. Abu na biyu, wannan shine littafin Kashful Ghumud wa Izalatul Ilbas fi Raddi ala Istifsarati Fadilati Sheikh Ilyas. Na'am? Ko ba haka ba? Kusan littafin waye? Littafin shehin da yana gaban mahaifinsa. Yana gaban mahaifinsa a shehinta ta ɗariƙar Tijjaniya. Shine wa? Sharu Ibrahim Saleh. Wannan littafin Sharu Ibrahim Saleh.
Me yasa yake gaban mahaifinsa?
Na'am?
Me yasa ya wuce gaban mahaifinsa a ɗariƙa?
Yana gaba da mahaifinsa saboda mahaifinsa bai taɓa rubuta wani abu a matsayin littafi ba. Ana shehunan ɗariƙar Tijjaniya suna wallafa-wallafa ko ba sa yi? Suna yi. Wannan Sharu Ibrahim Saleh yana da littattafai da yawa da ya wallafa don kare aƙidarsu ta Tijjaniya da ba ta kariya da kuma wasu abubuwa daban-daban. Amma shi wancan banda misalai da yake bugawa ɗin nan, misalan da yake bugawa a Kaduna nan, tuwon dawa, in ka ci tuwon dawa to kai ma ka yi bid'a ko? In kai kaza kai ma. Shi kaga iya wannan ne, iya wannan ƙoƙarinsa kenan. Tuwon dawa ma bid'a ne, menene ma bid'a ne ko? In ka hau mota ma ita ma bid'a ce. To kaga wanda yake iya ɗaukar littafi ya kawo shubuha, kaga yana gaba da mahaifinka. Kar in ce ubanka ka ce na zage ka ko? Amma mu kaga da ko a harshe na Kanawa ai ba wani abu ba ne ko? Ba zagi ba ne. To amma kar ka ce kai ka fahimce shi a zagi. Mahaifinka Shehu Dahiru ko Sharu, ko shi ba Sharu ba ne ko? To Shehu Dahiru. Mahaifinka Shehu Dahiru, wannan yana gaba da shi a Tijjaniya. Wannan yana gaba da shi a Tijjaniya. Bari ka ji shi abin da ya faɗa game da littattafan ɗariƙar Tijjaniya. Irin maganar ka ce? Jama'a ku yi haƙuri ku biyo ni. Shafi na 29. Ya sunan littafin? Ku ɗauka ku nemo, saboda an zo lokacin da ake hada-hada ake ta ilimi. Ku nemo duk littafin da muka ɗaga, ku nemo, ku nemo shi. Wato wani ne wai Sheikh Ilyas ya zaunar da shi wannan Sharu Ibrahim Saleh, yake masa tambayoyi game da ɗariƙar Tijjaniya. Ya yi masa tambaya ya ce, wannan ɗariƙa taku ta Tijjaniya, galibi manya-manyan littattafan da ake dogara da su a matsayin littattafan ɗariƙar Tijjaniya, ya ce akwai littafin Jawahirul Ma'ani. Ya ce masa, tastanidu mu'zamu mafahim hadhihi at-tariqa ila kitab Jawahirul Ma'ani, shafi na 28, shafi na 27 zuwa 28. Ya ce mai tambaya, wa ake tambaya? Sharu Ibrahim Saleh ake tambaya. Aka ce masa, tastanidu mu'zamu mafahim hadhihi at-tariqa ila kitab Jawahir al-Ma'ani للشيخ علي حرازمي الذي يروي فيه عن الشيخ أحمد التجاني، فهل تصح نسبة كل ما فيه إلى الشيخ أحمد التجاني؟ Kun ji tambayar da aka yi masa. Kun ji tambaya mai kyau. Aka ce ɗariƙar Tijjaniya ta dogara kacokam akan littafin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani. Ko Ta dogara akan wannan littafi. Komai na Tijjaniya ana ciro shi daga Jawahirul Ma'ani. To da Allah akramakallahu, muna da tambaya. Wannan littafin duk abin da ya kunsa maganganun Shehu Tijjani ne? Domin Ali Harazimi ya ce shi ɗalibin Shehu Tijjani ne. Rigirigi ya ba da shaida, ya yadda Ali Harazimi ɗalibin Shehu Tijjani ne. Duniya ta ce Ali Harazimi ɗalibin Shehu Tijjani ne. Shi kuma Ali Harazimi ya ce duk abin da ya rubuta Jawahirul Ma'ani daga bakin Shehu Tijjani ya ji. To sai aka nemo wanda ya fi kowa sanin ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya, Sharu Ibrahim Sale. Aka yi masa tambaya. Wannan tambayar ma ba ma a Najeriya aka tambaye shi ba, kuma littafin ma ba ma a Najeriya aka buga shi ba. Ni ma littafin ba ma a Najeriya na siya ba, ni ma a Misra na sai littafin, Khalfal Jami'il Azhar. Ni ma a nan naje na sai littafin wajen ɗan ɗariƙa, wani sufi ɗan ɗariƙa Balarabe ɗan Misra. Ya tambaye ni ya ce, ka san Sharu Ibrahim Sale? Na ce, eh, na san shi. Na ce ya dinga ɗauko min littattafai ina siya. Da na gama siya, ya ɗauko wani carbi mai dubu, ya ce gashi ya ban kyauta. Har yanzu carbin yana nan yana gida mala, in ka zo zan nuna ma shi. Na taho da carbin na ajiye saboda ya zama shaidar daga inda na siyo littattafan da kyautar ma da aka ban a lokacin da na siyo littafin. Ina fata muna fahimta. To da haka ga tambayar da aka yi wa wanda ya fi kowa sanin ɗariƙar Tijjaniya, bari mu saurari wacce amsa ya bayar. Ya ce a daina karanta Jawahirul Ma'ani, ba ruwanku da littattafanmu, ku je ku karanta littattafan musulunci. Irin wannan amsa da abin nan Alhaji Ibrahim ya bayar, bari ku ji. Sai ya ce aqulu laka bi ikhtisar, wato wata amsa zai bayar mata musamman, zai yi summary ne ma ko ikhtisar, zai taƙaice amsar. Yace aqulu laka bi ikhtisar, ya ce bari in gaya maka wata dunkulalliyar magana mai muhimmanci, ka riƙe ta a matsayin ka'ida. Hunaka kutub ghairu kitab Jawahirul Ma'ani. Mu a ɗariƙar Tijjaniya muna da littattafai da yawa, ba iya Jawahirul Ma'ani ba ne. Ka kitab Al-Ifadatul Ahmadiyya, gashi nan, na Muhammadin Tayyib Sufyani. Ina wanda muna fahimta. Yace muna da littattafai da yawa mu a Tijjaniya, wa ghairuha, da wani Ifadatul Ahmadiyya, min al-kutubil lati ullifat fi dhalika al-waqti, littattafan da aka wallafa a rayuwar Shehu Tijjani. Yace kal jami' limaftaraka min al-ulum ibn al-Musharri, kama littafin Muhammad ibn al-Musharri wanda ya bada wasiya yace in an shiga cikin tsanani da kunci a kirawa, a kira Shehu Tijjani. Shi ma ɗalibin Shehu Tijjani ne. Kaga ko yanzu kuna da ɗaliban Shehu Tijjani guda uku, ko a zaman mu ku riƙe guda uku. Kuna da Ali Harazimi, shi ya wallafa Jawahirul Ma'ani, yace duk maganganun Shehu Tijjani ne. Kuna da Muhammadu Tayyib Sufyani, shi ya wallafa me? Al-Ifadatul Ahmadiyya, shi ma yace duk maganganun Shehu Tijjani ne. Kuna da Muhammad Ibn al-Musharri. Kai, akwai sharri a cikin Ibn al-Musharri, amma bari mu karasa. Yace walakin Jawahirul Ma'ani ukhtussa bi khususiyya khassa fi hadhihi at-tariqa falahu al-makanatu al-ulya. Kaji masanin ɗariƙar Tijaniya. Kaga shi Sharu Ibrahim Saleh da ya zo ma sai da ya tsaya ma ya jinjina wa Jawahirul Ma'ani, ya ce eh akwai, ba wai iya Jawahirul Ma'ani ne da mu ba, muna da littattafai a Tijaniya da yawa, amma Jawahirul Ma'ani yana daga cikin littattafan da suke ɓantattun littattafai ne. Littafi ne da muke da shi keɓantacce. Ya ce uktussa bi khususiyya, keɓantaccen littafi ne mai matsayi na musamman fi hadhihi tariqa, a ita wannan ɗariƙa tamu, falahul makanatul ulya. Littafi ne mai matsayi na musamman. Yawwa, littafi mai matsayi na musamman. To bari ku ji abin da ya kawo mu.
Sai ya ce illa anna ma ja'a fi kitabi Jawahirul Ma'ani bi i'tirafi Sayyidi Ali Harazimi wa bi i'tirafi Sayyidi Ibrahim ar-Riyahi yanqasimu ila thalathati aqsam. Jama'a muna tare? Yace Jawahirul Ma'ani littafi ne mai muhimmanci a tafiyar mu ta ɗariƙar Tijaniya. Sai ce amma Jawahirul Ma'ani ana kasa shi gida uku. Jawahirul Ma'ani ana kasa shi gida uku. Malam ɗan riƙe mu Jawahirul Ma'anin nan. In nace ka buɗo ka buɗo. Yace Jawahirul Ma'ani ana kasa shi gida uku. Ana kasa shi gida nawa? To kaga masanin ɗariƙar Tijaniya, bari mu ji gida ukun nan. Yace ba ni Sharu Ibrahim Saleh, ba wai ni kawai nazo na kasa ba. Yace bi i'tiraf Sayyidi Ali Harazimi. Yace Ali Harazimi ya nuna cewa za a kasa Jawahirul Ma'ani gida uku. Shi ma ba shi kadai ba, akwai wani shehin shi ma Ibrahim Ar-Riyahi, shi ma ya yadda da kasa Jawahirul Ma'ani gida uku. To bari mu ji. Yace al-qismul Awwal, yace kashi na farko, akhadahu Sayyidi Ali Harazimi an Sheikh Ahmad At-Tijani radiyallahu anhu bi lafzihi wa nassihi wa lam yughayyir fihi harfa wa lam yazid fihi harfa wa lam yanqus minhu harfa. Yace kashi na farko sune maganganun da Ali Harazimi ya ciro su daga bakin Shehu Tijjani kwabo da kwabo, bai ƙara ba bai rage ba. Yanda Shehu Tijjani ya faɗa haka ya rawaito. Wato yanda Shehu Tijjani ya faɗa haka ya rawaito bi lafzihi wa nassihi. Haka ya rawaito maganar kwabo da kwabo, bai canja ko harafi ba. Wannan shine kashi na nawa? Shine kashi na nawa? Na farko. To mu je na biyu. Yace alqismu sani, yace kashi na biyu kuma huwa ma talaqahu Sayyidi Ali Harazimi an Sheikh At-Tijani radiyallahu anhu, lakinnahu katabahu bi lugatihi huwa wa uslubihi huwa wa tariqatihi fil kitaba, ولذلك أصبح منسوبا إلى الشيخ التجاني بالمعنى وليس باللفظ. Yace kashi na biyu na Jawahirul Ma'ani maganganu ne da Ali Harazimi ya ji su daga bakin Shehu Tijjani, amma bai iya kiyaye lafazinsu ba, sai ya rawaito ma'anarsu. Bai kiyaye lafazin ba sai ya rawaito me ma'anar. Kaga wannan babu laifi ai, ko a ruwayar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tajuzu ruwayatu bil ma'na, ko li'alimin bima yuhilu al ma'ani, ko ba haka Ibnu Hajar yake cewa ba, ko ta magana makamanciyar haka, cewa ana iya ar-ruwayatu bil ma'na. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaka iya rawaito hadisin ka kawo shi bil ma'ana, ba da lafazin da aka ce manzon Allah ya faɗa ba. Wato rawi zai iya rawaito hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, maimakon ya kawo shi da lafazinsa sai ya bashi wani lafazin, amma ya zama ma'anar da wancan lafazin ya kunsa shi wannan lafazin zai kunsa. Haka dai jama'a. To wannan kashi na biyun shi ma maganganun Shehu Tijjani ne ko ba na Shehu Tijjani ba ne? Wanda Ali Harazimi ya rawaito da lafazinsa shi, amma maganar ta Shehu Tijjani ce. Wannan maganar za a iya jingina ta ga Shehu Tijjani ko ba za a iya jingina ta ba? Za a iya jingina ta. Dan har ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan iya jingina magana inda an kiyaye ma'anar. Ina ba ta muna fahimta. Sai dai in aka gama sai a ce auka ma qala Rasulullah. Ina ba ta muna fahimta. To kun ji kashi na biyu, to mu tafi kashi na uku. Sai ce alqismu thalith, kashi na uku, akhadahu Sayyidi Ali Harazimi. Ali Harazimi ya ciro an ashabi Sheikh Tijani radiyallahu anhu, Ya rawaito waɗannan maganganu ba kai tsaye daga bakin Shehu Tijjani ba, ya ji su ne daga wasu amintattun almajiran Shehu Tijjani. Ya ce akhadha Ali Harazimi an ashabi Sheikh Tijjani radiyallahu anhu min zumala'ihi wa rufaqaihi fi talabi min talamizati shaykhi al-mawthuqi bihim. Yace daga almajiran Shehu Tijjani amintattu. Idan Ali Harazimi ya rawaito maganar Shehu Tijjani ta hanyar almajiran Shehu Tijjani amintattu, wannan maganar ta Shehu Tijjani ce ko ba ta Shehu Tijjani ba? Ta Shehu Tijjani ce. Yace akhadha anhum umuran mansubatan ila Sheikh Tijjani min qibalihim. Ya karɓo wasu abubuwa daga wajensu waɗanda shi bai ji kai tsaye daga malaminsu ɗaya shine Shehu Tijjani, amma shi bai karɓa kai tsaye daga Shehu Tijjanin ba, amma su da suka ji sai ya karɓa daga wajensu. To wannan ma har a wajen sahabbai ma akwai, ko? Sahabi zai iya jin hadisi a wajen ɗan uwansa sahabi. Haka ne? Haka ne ko ba haka ba? Kama hadisin, kama wannan hadisi, duk ɗaliban ilimi ne na, kama wannan hadisi sahabi ya rawaito daga ɗan uwansa sahabi, kama an Ibn Abbasin an Jabir, kama hadisin Manzala sallallahu alaihi wasallama ya aiki Mu'az ibn Jabal ila al-Yaman, falyakun awwala ma tad'uhum ilai ila an yuwahhidu Allah. Hadisin waye? Ba hadisin Mu'az ibn Jabal ba ne? Amma waye rawaito daga Mu'az ibn Jabal? Man? Ibn Abbas. An Ibn Abbas an Jabir. Ga kuma hadisin Jabir ibn Abd an Ibn Abbas an Mu'az, nake so in ce an Ibn Abbas an Mu'az. Ga kuma hadisin Jabir ibn Abdullah cewa yana yi wa mutanen garinsu ko ƙauyensu Bani Salama, yana yi musu sallar isha, kuma bayan ya yi sallar isha ɗin tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga shi ma hadisin Abdullahi ibn Abbas ne an Jabir. Kaga sahabbai suna ruwaya daga me? Daga junansu. Haka ne? To sai ce kashi na uku shine maganar da Ali Harazimi ya ji daga ƴan uwansa almajirai Shehu Tijjani, kuma almawsuqi bihim, amintattu. A cikin kashi ukun nan wanne ne Shehu Tijjani bai faɗa ba? A cikin kashi ukun nan wanne ne Shehu Tijjani bai faɗa ba? Jama'a muna tare? Wanda Ali Harazimi ya karɓa bi lafzihi wa nassihi shine ba magana Shehu Tijjani ba, ko kuma wanda rawahu bi ma'anahu duna lafzihi shine ba magana Shehu Tijjani ba, ko kuma wanda akhadahu an thiqati talamizihi, an ba'd thiqati min talamizi, wanne ne ba magana Shehu Tijjani ba? Na'am, duk ukun magana Shehu Tijjani ne. To kaga Sharu Ibrahim Saleh yayi ma raddi dan gidan shehi, kai baka san Tijjaniyar ba, kai baka san Tijjaniyar ba. Sharu Ibrahim Saleh ya ce mana in muka ɗauki Jawahirul Ma'ani, duk inda muka buɗe haka, duk inda ka ga dama ka buɗe ka karanta, maganar Shehu Tijjani ce. Domin an kasa Jawahirul Ma'ani gida uku. Don haka me kenan yake nufi? Wato babu wata magana cikin Jawahirul Ma'ani face za ta faɗa ɗaya daga gidan uku, ɗaya daga cikin waɗannan gidaje uku. Daka duk inda na buɗa a Jawahirul Ma'ani na karanta, dole zai zama ɗaya daga cikin ukun can. Duk ukun kuma sun tabbata maganganun waye? Shehu Tijjani ne. Shi kuma Shehu Tijjani ya ce idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar. Shi kuma Shehu Tijjani ya ce duk inda na faɗi magana a kwaso ta a auna ta da shari'ar musulunci, a auna ta da shari'ar musulunci, daga nan a fitar da result ɗin. Ko ba haka ba? To kaga kai ɗan shehi da kake yawon 'Yan harkokinka da kake yi, ina ba ta gabance ni ba kai karatun ɗariƙar Tijjaniya ba. An ce dai wancan wanka da ya mutu shine ya zauna ya karatun Tijjaniya. Eh, akwai wani wansa da ya mutu, sai kuma ƙannansa da suke bayansa, amma shi kawai wannan wilbaran yake turawa. Ina ga ya fi abin nan himma wajen tura wannan wilbaro ɗin. Eh, ake ce mai me? Alhaji ba, yawwa Alhaji. Shi ne za a tafi umara, shi zai tuka shehi tafi umara. Amma kaga bai kamata kai ka sa baki a al'amura da ake tattaunawa na karatu ba, bai kamata ka sa baki ba, ka ba wa kanka kunya, ka ba wa kanka kunya. Kaga yanzu mu ba zuwa muka yi muka sassarfa ma a shar ba, ko jama'a? Littafin Tijaniya duk muka kaga wannan Sharu Ibrahim Sale ya ce maka Jawahirul Ma'ani ana kasa shi uku, duk ukun kuma suka tabbata maganganun Shehu Tijani ne. Kai barin ƙara muku wata magana guda ɗaya, ko lokacin sallah yi. Dan ma Tijaniya sun yi sa'a ina mura a kan makallawa, sun yi sa'a ina mura. Kaga na'am, a bawo malam ya ba shi ne. To kaga ba ƙaramin jahilci ba ne ana wannan zamani da ake hada-hadar ilimi, ɗaliban ilimi ko ina, ko ina ɗaliban ilimi, kai kuma ka zo da jar hularka kana cewa ba fa ta Kwankwasiya nake taɓawa ba fa, karon ɗan Kwankwasiya ce na zo na taɓa su. Ita jar hular shi Alhaji Ibrahim ɗin nake nufi. Ina ba da muna fahimta. Na'am. A shi hadda wani jan kyalle ko? Yau wato da jan kyallanka. To kaga ana harka ta ilimi, kowa yanzu an waye fa, ɗaliban ilimi ko ina karatu ake, yara da manya, maza da mata, ba kama hannun yaro, karatu ake yi, kowa neman ilimi yake. Ina fata muna fahimta. Ina fata ko ina ka shiga, ko ina ka shiga yanzu hada-hadar karatu ake yi. Ko kanawa da suka abin nan suka shahara da kasuwanci, su ma suna ɗan ware lokacin karatu.
Suna gida ba?
Ko kanawa ma suna ɗan taɓawa, ko ba haka bare kuma mutanen Zazzau da aka san su ba su da aiki, daga zaure sai zaure sai zaure, karatu dare da rana. Haka ko ina karatu ake yi. In ka kawo magana za a yi mamaki a matsayinka na ɗan shehi, da ana tunanin yanzu shehin ya mutu kai za a ce ka zama ka hau wannan wulbaro ɗin da kake abin nan ka maye gurbinsa. Ina wata muna fahimta. A ce kuma kai ne kake waɗannan maganganu da kwata-kwata baka nuna baka san Tijjaniya ba, ka nuna wa duniya kwata-kwata baka san Tijjaniya ba, kana wata magana kama ana faɗan ƙananan yara, wai namu ne, kar ku sake karanta mana, ko ba haka ba? Kama faɗan ƙananan yara, ko kar magana.
Gaskiya.
Aka ce ta wani yaro ya ce wa wani yaro abokinsa suna faɗa, ya ce motar babanmu ce, kar ka ka sake kallo. Ya yi faɗa da abokinsa, ya ce masa motar babanmu ce, kar ka sake kallar mana. To ka ana magana ta ilimi, wani littattafanmu ne, kar ku sake karanta mana. Ka duba ka ga jahilci saboda Allah. To ai ka karyata Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ne ya ce a zo a karanta. Kai ba a karanta ba ma, ya ce a kwaso a zo a auna. Ya ce a kwaso duk abin da ya faɗa a zo a auna da shari'a. To kaga wannan abin mamaki ne a ce daga bakin wannan shehi yana faɗin wannan magana. Da ba dan wato na ji kama muryata ta dishashe ba, da na taɓo mana Burema Inyas. Da na taɓo Albuduru Suta, Sharhul Murhifatul Quta. In aka taɓa, in aka shiga Buduru Suta, to kuma sai an shiga at-Tabaqatul Kubra. To ni kuma ina jin tsoron shiga Tabaqatul Kubra karon kallon.
Kun fahimce ni? Kuma gashi an nuna mun kusan 'yan mintuna ne suka rage. In na taɓa wannan sai fa na shiga nan. In na shiga nan kuma mai wa abin ba zai mana kyau ba fa. Ina ba da muna fahimta. To ina ga gara ku yi haƙuri mu rabu lafiya.
A sa musu zaman su na musamman.
To shikenan jama'a, ku yi haƙuri. Malam yana cewa mu bar wannan zuwa lokaci na gaba. Dan gaskiya ina tsoron wuraren da za a zo a shiga a wannan harkar. Wannan tabaqatul kubra ɗin nan za a zo a shiga wasu wurare masu ɗan matsi haka. Daga jama'a a yi haƙuri da abin da ya sawwaka. Gaskiya ina da gaɓoɓi masu tsada, to amma dole zan yi haƙuri. Kai, wannan littafin na hango, Al-maqalatu saniyya fi kashfi dalalati Ahmad ibn Taymiyyah. Wannan littafin Abdallah Harari, wani ɗan jahamiya ne ba mu'tazile, ɗan Habasha, shine ya zauna ya wallafa ƙarerai. Kuna ganin littafin? Ya wallafa ƙarerai irin wannan akan Ibnu Taymiyyah, ya dinga ƙarya. To shine na je na kwaso littattafan da Ibnu Taymiyyah ya rubuta da hannunsa, sai mu buɗe nasa mu ji abin da ya ce. Wai Ibnu Taymiyyah ya ce alhawadisu la awwala laha, sai mu koma wajen Ibnu Taymiyyah ku ji. To na so mi wannan salon shi ma da zai ƙayatar, zai yi amfani kuma ga ɗaliban ilimi, don ku gane ina yaran nan na Bauchi. To kun ga daga inda suke kwafowa, ku gane? To ai ko gidan miliyan 200 za ka bashi a karmakalla, ba gidan miliyan 30 ba, ko gidan miliyan 200 ba za su taɓa yadda, saboda sun san abin da suke yi. Na gaba da su ma sun san abin da suke yi. Saboda duk inda ake kwafowa ɗin, ni ina da duk abin da suke kwafowa ɗin. Daga nan fa ake kwafowa gaba ɗaya. Ni su daga intanet, a intanet suke kwafowa, ni kuma ina da littafin. Ina buga ƙirji, ba alfahari ba, a arewacin Najeriya duka ina so a nemo min wanda yake da wannan littafin.
Sai Malam Albani Zaria.
Malam Albani Zaria ko? Akwai wannan littafin wajensa? To gashi a Zaria. Shikenan, Zaria ta buge kalubalen nawa. Zaria ta buge kalubalen nawa. Gashi nan, Al-Maqalatu Saniyya fi kashfi dalalati Ahmad ibn Taymiyyah li Abdullah al-Harari. Nayi nema iya nema kasuwar Kurmi, malam, babu littafi.
Inda ka zo Zaria kila da ka samu.
A Zaria akwai. Tab, lallai Zaria. To ni ma dai Zaria zan dawo malam neman abu. To kanawa can suna ta kasuwanci malam. Mu kanawa can kasuwanci muka sani. To shi yasa ɗan karatun muna taɓawa ne da asuba, sai kuma a zo a ɗan taɓa da la'asar ko da yamma. Eh, amma dai ana ƙoƙari, kanawan ma suna ƙoƙari. Zaka ga duk yanda za a yi magariba ta yi masa a masallaci ya halarci karatu.
Eh. Ya kamata a samu lokaci sai da ɗalibai.
A'a malam, za a yi, za a yi. Don haka malam ka kwantar da hankalinka, gidanka fa ba abin da zai same shi, saboda ba wanda zai zo ya karɓa. A karɓa kalla, jazakumullahu khairan. Saboda lokaci.
To alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Akramakumullah, akwai takaitattun tambayoyi a da ka riƙe su.
To, a ba matsala karatu.
To akwai takaitattun tambayoyi. Tambayan farko tana cewa, dubi da halin da muke ciki a wannan lokaci na kwararowar gurɓatattun aƙidu, musamman duniyar sufaye, Shi'a da ƙur'aniya. Akarmakallahu, wasu littafai ne za ka yi wa ɗaliban ilimi ishara su mallaka don fuskantar wannan gwagwarmaya? Sai na biyu, muƙarana ce, dubi da malam yana da ido da yawa da gwagwarmayar da'awar sunna wajen tunkarar bid'ar sufaye ta ƙasar Sudan da ta Najeriya.
Malam, wata shawara zaka ba ɗaliban ilimi a Najeriya, dubi da yawa cewa su sufayen Najeriya sukan ce kaza ma ana yi a Sudan, kaza ma ana yi a Sudan. Ban sani ba yawmun rasul da suka kirkiro ma ana yi a Sudan ne, wallahu a'lam. Na'am.
A tambayoyi guda biyu a taƙaice, kamar yadda malam ya karanta. A tambaya ta farko, kama ɗaliban ilimi ne suke cewa waɗanne littattafai ne ya kamata a duƙufa wajen karantar da su ko karantar su da fahimtar su, saboda ƙalubale da Ahlus sunna suke fuskanta na miyagun aƙidu daban-daban. Miyagun aƙidu daban-daban, banda 'yan ɗariƙa sufaye, ga shi'a, ga 'yan tatsine, ga suwaye ga suwaye, duk da yanzu duk sun bi sun haɗe wuri guda da ƙura ta kai bango, da faɗan yayi faɗa sai suka ga bari su yi haɗin gwiwa a tsakaninsu. Sai ga ɗan tatsine yana gaisawa da wani wai sunansa wai Shekul Hadith. Shi fa ya raɗa wa kansa wannan suna, wai sunansa Shekul Hadith, wai sai gashi yana rungumar ɗan tatsine. To sai muka rasa ɗan tatsinan ne ya dawo ƙarƙashin hadisi ko Shekul Hadith ɗin ne ya watsar da hadisansa. Na rasa ya aka yi Shekul Hadith ya iya rungumar ɗan tatsine. To duk ba komai ba ne, wuya ce, wuya ce, wuya suka ji. Ina ba da muna fahimta, aka ce wuya ko da magani ba daɗi. Bid'a ta ji wuya ne, ta ji wuya, an buɗe wuta ne. Waye ga faya ko faya, wuta ake yi ne ba dare ba rana. Kuma sun ga lallai fa za a ɓaro tafiyar gaba ɗaya.
Ana ta tuba,
ana ta fita, kuma abin ya fito sarari, kowa yana ganewa, manya da yara, matasa suna ta fahimta, maza da mata, kowa ganewa yake. Yanzu ba wanda ake rufewa a kife, ba wanda ake kifewa, kowa bayani za ka yi masa, wallahi wallahi kowa bayani za ka yi masa sai ya gamsu. Kowa bayani yake buƙata ya gamsu. To shi yasa sai suke jin tsoron al'amuran nasu za su rushe. To da haka a irin wannan yanayi na ƙalubale jama'a, mu Ahlus sunna as-salafiyun, abin da aka san mu da shi a salafiyya dama min akhassi khasa'isina shine al-inayatu bil ilm. Akramakallahu. Kama yanda ko da yaushe malaman mu suna faɗa, wannan maganar magana ce da Malam Albani Zaria yana yawan faɗin ta. Ina fata muna fahimta. Yana yawan faɗin salafiyya, haka ne? Yana yawan kuma faɗin cewa neman ilimi, karatu, karatu. Ina fata muna fahimta. To da haka wannan ita ce magana da za mu yi ta maimaitawa jama'a. Wallahi tallahi neman ilimi shine makami mafi haɗari da za mu mallaka don fuskantar waɗannan mutane. Ba mu da makamin da za mu yaƙe su kamar ilimi. Mu ne makaminmu shine karatu, makaminmu shine ilimi. Ina fata muna fahimta. Ko sun ce ba wani waye duk ba ku da aiki sai zage-zage, ƙarya suke fa, sun san fa ba haka ba ne. Ko ba haka ba? Ko ana ɗan taɓa 5% haka. Ina fata muna fahimta. Da haka dai jama'a, wannan tambaya abin da ake nufi shine littattafai da magabata suka wallafa. Na farko, babban abin da ya kamata mu tsaya mu fahimta mu karanta shine tauhidi. In baka san tauhidi ba, baka fahimci tauhidi ba, kana cikin haɗari. Gaba ɗaya baka san me ka zo yi duniya ba, har yanzu baka kama layi ba. To gaskiya dole ne kowane ɗalibin ilimi ya sa karatun tauhidi a gaba. In nace tauhidi ba fa ina nufin kutubul mutakallimin ba, ba ina nufin kutubul kalam da ake kiransa a soro littattafan tauhidi ba, ba fa waɗannan nake nufi ba. In nace tauhidi ina nufin tauhidi na qala Allah qala rasulu.
Ina nufin tauhidi da ake cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sallallahu alaihi wasallama. Ba ilimin tauhidi na law kana law idza lam yakun kana wa idza lazima lazima an lam yakun wa idza imtana'a kaza, ba wannan ba. Wannan shirme ne da abin nan, nihayatu iqdamil uquli ne iqalu wa aktsaru sa'yil alamina dalalu wa arwahuna fi wahshatin min jusumina wa hasilu dunyana adhan wa wabalu wa lam nastafid min bahthina tula umurina siwa an jama'na fihi qila wa qalu. Wannan Fakhruddin Razi ne yake faɗin wannan, wanda yafi kowa hazaka a wannan law wa iza lazima lam lam, yafi kowa hazaka a wannan ilimin. Amma a ƙarshe ya ce amutu ala aqidati ajaiz naysabur aqra'u fil ithbat ar-rahmanu ala al-arshi istawa wa aqra'u fil nafi laysa kamithlihi shay. Yace zan mutu akan aqidar tsofaffin ƙauyen Naisabur, ya fi min alkhairi. Yace duk wancan abin da muka shekara 40 muna yi, yace duk shirme ne, ba ilimi ba ne. Wani daga cikinsu ya ce la'amri laqad tuftul ma'ahida kullaha falam ara illa wadi'an kaffa ha'irin ala dhiqinin aw qari'an sinna nadimi. Yace duk makarantun nan da ake cewa ana karantar da tauhidi, da ke tauhidin ba na qala Allahu qala rasuluhu ba ne, ya ce dinnatar da su sun rude, sun rasa inda suka dosa. Sai an gina ka akan abu, gobe wani ya zo ya rushe, ya ce duk wannan ba daidai ba ne, ka sauka. Ka shekara 10 akan aƙida, a haifi yaro ranar da ya balaga in ya karatun ya zo ya kawo hujjoji da dalilai ya rushe abin da 'yan shekara 80 suke kai, shekara 40 kuma suna kai, ya zo ya yi munazara da su ya rushe abin. Abin da Abul Hassan ya yi wa Abu Ali al-Jubba'i. Abu Ali al-Jubba'i Shaykhul Mu'tazila, ɗansa wanda za a ce ɗansa ne tunda ɗan matarsa ne, Abul Hassan al-Ash'ari ɗan matarsa ne, agola ne a gidansa. Shekara 40 Abul Hassan al-Ash'ari yana karatun Mu'tazila, karatun I'tizal. Da ya tashi munazararsa ta farko da Abu Ali ya fara, mijin mahaifiyarsa, da shi suka yi munazara ya rushe masa addinin Mu'tazila gaba ɗaya. Sannan ya tafi kuma ya karɓi wasu abubuwa na abin nan Ibn Kullab, Abdullahi Ibn Kullab. Daga nan a ƙarshe ya zama ahlus sunna, ya wallafa al-Ibana, ya wallafa al-Maqalatul Islamiyyin. Al-muhim, abin da nake so in ce shine karatun tauhidi shine na farko a rikkaza akan littattafan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. In baka san littattafan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ba, baka iya su ba, ka nemi malami da ya iya su ya san su. Lallai ka tabbata ka ƙware a littattafan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ka iya su, ka karance su, ka fahimce su. In san samu ne wasu ma a haddace su, irin su alqawaidul arba, irin su al-usulus sitta, irin su jami'u aljami fi ibadatillah, irin su ma'na taghut, irin su al-usulus thalatha, irin su kashf shubuhat, irin su kitabut tauhid, na'am, irin su nawaqidul islam. Littattafai ne ƙanana masu albarka, ya kamata duk wani ɗalibi ya fara da su, ya ƙware, ya iya su. To kaga nan ka gama da maganar uluhiyya kenan. Sai ɓangaren shubuhat, shubuhohin uluhiyya, su kuma ga littattafai nan masu yawa su ma. Ga hadhihi mafahimuna nan na Sheikh Saleh Ali Sheikh, ga littafin Al-Muallimi, na'am, na littafin Sheikh Abdulrahman Al-Muallimi, haka ne? Me mala yace? Eh, ga littattafai daban-daban. Da haka dai maganar karatun tauhidi a fara da littattafan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Na'am, jazakumullahu khairan. Malam, sai kace tambaya ta biyu.
Na Sudan, tsakanin Sudan da
Yau malam kuma yi magana game da Sudan da Najeriya. To ai akar makallawo, ai in aka kalli Sudan, ko in ce duk wanda ya je Sudan ko ya san Sudan, ai Najeriya zai ce nan ba sufanci suke yi ba.
Na'am.
Subhanallah.
Kunna wannan fitila da sunan Allah. To ci gaushe.
Wato sai ka ce a Najeriya nan ba ma sufanci suke yi ba. Saboda gaskiya waɗancan, wato in ana maganar sufanci, gaskiya Sudan tana daga cikin ƙasashen da wato ba za ka lasafta ƙasashe uku huɗu a duniya ba sai ka sa da su. To da haka duk wata ma'ana da ka sani ta sufanci sun ninka wato abin da kake gani a Najeriya, sun ninka su, sun ninka su. Da haka wato ɗariƙun mamu nan Najeriya, malam, ɗariƙa nawa ce?
Biyu ne fitattu.
Ana cewa Tijjaniya, sai a ce me?
Ƙadiriya.
Ƙadiriya. Na manta wani littafin Ƙadiriya da zan taho da shi, na bar shi a mota. Shi ma na so a ce na zo da shi na. Aka ce Tijjaniya sai a ce me?
Ƙadiriya.
Ƙadiriya. In ka taso a nan iya abin da za ka sani Tijjaniya, Ƙadiriya. To amma ina gaya muku, har a haife ka a Sudan, shekarunka nawa yanzu? Ka kai 35, 40 ko sama da haka, ba za ka iya cewa yau ga iya adadin ɗariƙun da ake da su na sufaye a ƙasar ba. Ba kai saka bugi ƙirji ka ce muna da adadin ɗariƙa kaza ba, ba ka isa ba. Ba ka isa ba, sai ka gama lissafi wani ya zo ya ƙara akan wanda ka lasafta, waɗanda baka sani ba. To ɗariƙun ne ga sanan ba iyaka, ba adadi. Da haka mu ma sai dan ka kalle su, kowace ɗariƙa akwai yanayinsu. In ka ga wasu da wata hula haka mai kama da abin nan, mai ɗan tolo haka kama bukka haka a sama, to sai to waɗannan sai a ce alburhaniya kenan, irin ta ɗan Kadunan nan, sai a ce su ne a ɗariƙatul burhaniya. Eh, hankaka kenan, irin hular hankaka. To ce wannan a ɗariƙatul burhaniya kenan, ita ce ta Muhammad Usman Abdul Burhan, wanda yake cewa ajudu ala ummin litarhama tiflaha, yace wa rahmatu rabbil kauni min ba'd rahmati. Yace shatahi ne wannan, ababi na shatahi. Yace ajudu ala ummin, yace ni nake yi wa uwa ta goma shi da rahama dan ta ji kandan da take shayarwa. Shine Allah kenan. Yace wa rahmatu rabbil kauni min ba'd rahmati. Yace rahamar Allah wani ɓangare ne na rahamata. Muhammad Usman al-Mirgani, masu ɗariƙar Katmiya, a cikin littafinsu menene, Alfiyudatur Rabbaniya ne ko wane ne, yake cewa anal fardul kabiru bi zatihi, anal wahidu, anal wahidul fardul kabiru bi zatihi, anal wasiful mawsufu shaykhut tariqati. Anal wahidu al fardu al kabiru bi zatihi, yace anal wasiful mawsufu shaykhut tariqati. Yace wa ma qultu hadha alqawli fakhran, wa ma qultu hadha alqawla fakhran, wa inna ma ata al-idhnu kay ta'rifuna haqiqati. Yace shine Allah, yace shine Allah, yace amma ba alfahari nake ba, wai har yanzu bai kai alfahari ba. Yace shine Allah amma wai yana tawadu. Shine Allah amma tawadu yake yi. Ina ba to zaka ji kafirci wanda anan gaskiya zai wahala ka ji irin wannan kafircin in ba 'yan shekarun nan da aka fara samun 'yan hakika ba. Amma su gashi nan a rubuce ana sayarwa kowace kasuwa. To da haka tsakanin sama da ƙasa ne, tsakanin sama da ƙasa. In kuma suna cewa suna koyi da waɗancan, to naga malam ya jefa musu wata tambaya. An ce za a yi wa yawmun rasuli.
Yawmin rasuli. Yanzu ar-rasulu za a bawa yawmu? Eh? Ar-rasulu kuma a bashi yawmu? Mu a wajenmu ar-rasulu hayatu ake bashi. Mu ar-rasulu hayatu ake bashi. Ba yawmu ake bawa rasulu ba. Wai yawmun, wai rana ɗaya suka ware za su bawa manzon Allah. Kai, Allah ya tsine muku albarka. Ko haka ba karama kallah? Rana ɗaya manzon Allah, rana ɗaya. Mu rayuwar mu ce gaba ɗaya. Rayuwar mu ce tunda daga farkonta har ƙarshenta, mu gaba ɗayanta ta rasulu ce. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Yaushe? Ran yaushe? Ran Asabar ko ran Juma'a? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, rana ɗaya, ran Asabar 26 ga watan Oktoba. Ka yan bid'a ba ƙananan masu jafa'i ba ne. Manzon Allah za ku ba rana ɗaya saboda raini yaumu, ar-rasulu za ku ce wa yaumu. Yaumu. Ku da Allah ya ce ku ɗauki rayuwarku gaba ɗaya ta tafi a manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Gaba ɗaya fi rasulillahi uswatun hasana. Gaba ɗaya manzan Allah ya ce ku kwashi rayuwarku ku mai da ita manzan Allah.
Ku auna ta.
Gaba ɗaya ku mai da, ku auna rayuwarku gaba ɗaya da manzan Allah. Rayuwarku gaba ɗaya ku sa ta a manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Me komai naku ya zama na manzan Allah.
Irin na
Komai naku ya zama kwaikwayon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma dan bid'a wai yaumu, kuma yaumun ma kada ku ce wani abu za a yi wanda ya zo a cikin Bukhari ko Muslim, wai yawo za a dinga yi a titi, ana yawo ana iskanci da 'yan mata da samari. Na'am, wai wannan shine kuma yaumun rasulu. Yanzu saboda Allah akwai wanda yake raina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam irin rainin da 'yan bid'a suke masa? Akwai wanda ya raina manzan Allah irin 'yan bid'a? Akwai marasa mutunci da suke maganganu na rashin da'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam irin su?
Allah shirye su.
Allah ta'ala ya kyauta a karamaka.
Allah shirye su.
Eh, ayi haƙuri kan 'yan tsinuwan nan.
Eh, ai ba za a yi ba. Eh, ba za a yi ba insha Allah. Kai, Allah ya saka da alkhairi. Muna da malamai da za mu so mu ji kalmomin su masu albarka na minti biyu. A gabana muna da Sheikh Abubakar Jumare Gidado, wanda shi ma idan ya zo wannan babin na aƙida da tauhidi, to nan ne fannin shi, nan ne takasusin shi. Malam ko numfashi yake, yana numfashi shi ne a bisa sunna. Ku kalle shi, murmushin shi ma a bisa sunna yake yi. To don haka idan ya zo zai mana jawabi, za ku ji jawabi a bisa sunna wanda tauhidi ke fitowa insha Allah. Bayan shi za mu ji ɗan uwa Malam Alhatu Bello Mazan Gudu, wanda shine wanda ake ce mashi hayaƙi fidda na kogo. Akar maka Allah, shi makocin rigirgi ne. Idan kana so ka ji labarin rigirgi ka same shi insha Allah. Na ƙarshe sai kuma ɗan uwa Malam Shehu Rijau. A ƙarshe sai kuma godiya daga shugaban wannan cibiya, Alhaji Abdulrahman Albasu, insha Allah. Yanzu zan kira Sheikh Abubakar Jumare Gidado ya zo wannan kujera, ya zo na da sunan Allah. Akramakumullahu, bismillah. Anan to anan wajenka? Eh.
Masha Allah. To hayyakum Allah wa alaikum.
Hayyakum Allah.
Hayyakum Allah ya Sheikh, barakallahu fikum. To bismillah.
Na'am.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ba'd. Wato baya ga godiya da jinjina ga shi malaminmu kuma baƙonmu da Allah ya albarkace mu da shi a wannan yammaci, wannan dare mai albarka, Allah ya saka masa da alkhairi.
Allah ya rubuta wannan cikin mizanin kyawun ayyukansa, ya amfani da shi duniya da lahira. Wato abin yana ɗaure mun kai in ga ana bayanin aƙida waɗansu sun ɗauki abin raha da dariya. Wallahi abin nan yana ɗaure mun kai. Ana faɗin ga wani na shirka da Allah, kana dariya, abin ya maka daɗi kenan. Ga wani ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba malamin shi ko ya ba kansa, kai kuma abin na maka dariya, kana annashuwa. Ana ganin a fuskanka, ana ganin nadaratan na'im. Ai abin bakin ciki ne yan uwa, ba abin farin ciki ba ne. Kaga irin waɗannan bayanan da ake yi, wallahi manufar ba shine tonon tsiwa ba, manufar ba shine yanzu a rura wutan fitina ai faɗa ba, manufan shine a haskaka ma al'umma ta gane shari'a. Duk inda ake bayanin shari'a, to a daidai wannan lokacin kuma ana yaƙi da kishiyan shari'a ne. Da haka duk nagartan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa da kowa, bai zagin kowa, bai cin mutuncin kowa, amma da ya fito ya da'awar gaskiya, dole sai da ta kai ga aka buɗa tsakankanin shi da 'yan adawan gaskiya. Aja'al al-alihata ilahan wahidan in hadha la shay'un ujab. To ni ina mamakin idan ana bayani na gurɓatattun aƙidu na kafirci da waɗansu ɗabi'u na bid'o'i da suka zakke ma al'umma, sai karɓa ganin mutane suna cikin annashuwa da raha. Har yanzu na kasa gane ƙofan da zai sa kai ta dariya. Na kasa gane ƙofar. Kai dai muna da ƙa'ida ɗaya: idan Allah ya dankwafa ƙarya ya cincida gaskiya, to babu shakka za a ga annashuwa a fuskanka. Faqati adabirul qaumil ladina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Har godiya za a yi ga Allah. Amma ba ana bayanin banna kana ta dariya kana annashuwa ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma wanda akan shi zan tsaya, addinin musuluncin kofofi ne, musuluncin nan kofofi ne guda biyu. Kofa ta farko isbat, ƙofa ta biyu annafiyu. La ilaha illallah haka ta kunsa, annafi wal isbat. Za a kore ƙarya a tabbatar da gaskiya. At-takhalli ne wa tahalli. Yanzu wannan abubuwan da muka karanta yanzu at-takhliya ce. To at-tahliyan mu akwai at-tahliya a tare da mu? Malam yayi ishara. Wai mu mun san ingantattun aƙidun da ake magana? Ko dai kawai dai mu muna jin da ana kora ƙaryan, to ina gaskiyar? Malaka waɗansu littattafai cikinmu nan, ga munan mafi yawan matasa ne. Wane ne ya tsaya ya karanta wannan littafin al-usul thalatha? Galibi shi muke karanta a islamiyya, amma ba ma ƙarshe ake kai shi ba wani lokaci. Wane ne ya karanta shi ya mishi kyakkyawan fahimta? Kitabu tauhid alladhi huwa haqqullahi alal abid, wane ne ya karanta shi ya fahimce shi? Al-aqidatul wasatiyya na Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, wane ne ya karanta shi haƙiƙanin karanta ya fahimce shi? Al-aqidatu tahawiyya, wane ne ya karanta shi haƙiƙani ya fahimta? Wannan shi zai haskaka maka ka gane samfarera madaran ingantaccen aƙidanka. To babin at-tahliya kenan. To janibin nabi shine at-takhliya. Da haka za a tabbatar da gaskiya a kore ƙarya. To me yasa yanzu in an zo kore ƙaryan sai dai ku yi takabbara? To in baka da wannan attahaliyan, baka da kariya, baka da aminci, gobe ta muguwar aƙidan tana iya ta shigo maka, saboda baka da wani kariya a gangan jikinka na imani, na sanin abin da ya kamata ka akan babin aƙida. So da haka ƴan uwa, ni abin da nake so in haska mana shine al'amarin nan ya wuce kawai wai ka taru Mu taru ai bayani kawai mai kabbara shikenan mun tashi. Wallahi lamarin ya wuce haka. Malai mana ishara cewa dole a tsaya ai karatu, karatu na gaskiya. Aqidan nan ka santa haƙiƙanin yadda take, ba kama kame da ban kaura da shiririta ba. Allah ya kyauta, wani lokaci wani abu na iya bijiro maka a cikin rayuwarka, ka fada cikin wata jarabawa, ko a ce kana da kes da EFCC ko wani abu. A wannan lokacin in baka da kariyar ilimi ingantacciyar aƙida, wani malami yana iya zuwa ya ɗora ka akan aƙidar bid'a. Kana neman kariya, kana neman mafita. Akan aure ma wani yana iya tashi akan sunna ya koma ya ta bid'a. Akan neman aiki ga matsaloli nan da yawa. Saboda me? Kawai dai dama kawai hamasa ce da ƙuruciya da lafiya a gangan jikinka, amma ba wai ka san ingantacciyar aƙida ce. So don haka yanzu kuma ka gane kishiyanta. Wa kazalika, menene wannan an cikin so nufassil atwal tastabina sabilul mujrimin. Za a yi bayanin ayoyi domin tafarkin maƙaryata ya bayyana. To kai baka san gaskiya ba, amma ka san hanyar maƙaryatan. To ƙarya ba ta da iyaka, shi yasa Allah ya kira ta az-zulumat, suna da yawa ne. So da ni dai a taƙaice, don Allah ku mu koma ne mu gane aƙidun nan, mu gane sunna. To sannan sai mu caɓa kwalliya da ita. To a gefe sai mu ta dukan ƙananan miyagun aƙidu, sai mu samu kaiwa zuwa ga inda muke so mu kai. Amma kana ta dukan muguwar aƙida, kai kuma ga ka jahili akan naka aƙidan, kai ma kana kan muguwar aƙida kenan. Allah ya shirya ta da mu, ya dora mu akan daidai. Sallallahu baraka ala nabiyil karim. Ai haƙuri ne ma ina baran kamar yadda shehi ke fama da shi, amma ni murata wata daɗe.
Allah ya saka.
Shehi, Allah ya saka maka da alkhairi. Jazakallahu khair, barakallahu fikum, ahsanallahu ilaykum.
To alhamdulillah, na ga ɗalibai mun dawo cikin hayyacinmu bayan natsuwan da muke da ita tun ɗazu insha Allah. ‘Yan uwa musulmi, kalmar da malam ya ƙara nannagawa, amma sai ya faɗe ta a cikin wata iriyar saƙo. Malam yana tsoratar da mu mu'amala da bokaye. Kun ga Sheikh Baffa Hotoro a cikin bayanansa na farko da ya kawo wancan ɗalibin da aka ce ya yi istighafa da Shehu Tijjani, neman taimako ne ga wani Allah. Da yawa ɗalibai in za su fuskanci jarabawa ko neman aiki ko neman admission, maza ko mata, musamman mu'amalar aure, sai ga ana kauce hanya ana zuwa ana mu'amala da bokaye. Wallahi bai da bambanci da wancan da yake kiran Shehu Tijjani. Kuma Sheikh Abubakar Jumare yi mana ishara akan dagewa da karatu a babin aƙida. ‘Yan uwa, muna da bambanci da waɗanda ba mu ba wajen ina ne muke tsotso ilimin aƙidar mu. Ilimin aƙida ana samun su ne a ɗaya daga cikin masadir guda uku, in banda su babu su. Ana tsatso ilimin aƙida a cikin Alƙur'ani da ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da littattafai da aka yi rubutu akan wannan babin ingantattu. Ba a ciro ilimin aƙida a cikin attafasir, domin akwai waɗanda marasa aƙida da yawa sun yi tafsiri. Ba a cirowa a cikin ashiruh, littattafai da aka yi sharhohin littattafai. Ba a cirowa a cikin littattafan fiƙihu. Ba a cirowa a cikin attarajim, balle kuma ka zo a cikin adabi ko mutali'a. Allah ta'ala ya saka wa malamanmu da alkhairi. Yanzu za mu je kai tsaye zuwa ga ɗan uwa Malam Talhatu Bello, wanda ɗazu na ce mashi maƙocin rigi-rigi, amma dai ba dai ba dai ba dai ba.
Masha Eh.
Ka riƙe sa haka kawai.
Masha Allah. Tafaddal ya Sheikh.
أعوذ بالله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheikh Baffa Hotoro, Allah ya saka maka da alkhairi.
Wannan ilimi da ka shayar da mu a takaitaccen lokaci kuma mai tsada, kuma dama dai abin da ya kamata kenan. Cikin dalilai da ke sa bidiyoyi suke watsuwa shine as-sukutul ulama, malamai su yi shiru suna gani. Kun ga waɗannan miyagun aƙidu ba yau suke ba, social media ne ya ƙara bankaɗo su. Amma tun jiya da shekaran jiya Izala ta zo ta samu ƙasan nan da waɗannan miyagun aƙidun, amma malaman zamanin da ba su yi shiru ba, ƙasan ne gaba ɗaya haka suka murƙushe ta. Alkhairin Allah ya kai mai irin su Malam Abubakar Gumi, irin Sheikh Ismail bin Zakariya a nan Zaria, irin su Malam Rabi'u Daura, haka ake shigowa da su,
Malam Ba'ari,
da irin su Malam Ba'ari wanda da kwandon littafai yake tafiya ya kira muƙabala, da Malam Hudu Cikaji, sa Sheikh Abbas Isa Lauya, duk wannan a Zaria mun yi karo da su. Kun ga mu da muke yammaci, wallahi duk waɗannan abubuwa sama da shekara 20 mun san su, muna ganin su ƙwararata. Shi yasa waɗanda suke nan a baya can za ga jin zafin mu ake, ana ganin mun cika zafi. Me yasa? Saboda waɗanda suke nan ba sa ganin ta. Allah ya ji Malam Abdullahi aqida ya tare a gidansa Locust. Ina daga cikin wanda muke tattauna yake cewa ya kamata mu sassauta. Ya tare da kwana ɗaya bayan su bashi, sai na ji an ce ana sallama da ni. Ina fitowa ya ce, malam mun daɗe muna ganin cewa kun cika zafi da yawa. Ya ce ashe abin da kuke gani mu ba ma gani. Ya ce kafirci ne muke jin ta ƙwararata. Ya ce jiya ban yi bacci ba. Ya ce yaro na kawai nake ji, Muhammad shi nake ji. Me yasa? Saboda da yawa a baya can malamanmu sun yi ƙoƙari, daga bisani sai aka zo aka yi shiru. Wannan yasa duk abin da ya faru yake faruwa. Wallahi ga munan zunzurutun matasa ne. Ɗazu ina shigo abin da ke cewa Malam Habu, na ce abin da ya ban tsoro shine kalli zunzurutun matasa ne a cikin masallacin nan, duk wani mugun mutum da su zai amfani, duk wani mutumin kirki shi ma da su zai mai da su zai yi amfani. To a yanzu ɗin ka je a ƙwanƙwasa matasa. Na faɗa ina nanatawa kusan shekarar mu 20 mukan tashi mu yi nasiha a masallatai. Yanzu ka ɗauko ɗan 17, ɗan 18 bai iya tashi ya ba da wakilci a cikin masallaci. Ga mu kuma a nan. Saboda haka wallahi dole aƙidan nan mu zo mu karanta kuma mu shirin ba wannan aƙidar kariya, domin wannan abin wallahi an fara ne. Wa kadhalika nufasil ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Dole sai ana addini ana kwaye ma miyagun 'ya'ya baya, dole ne, domin in ba haka ba wani zai shigan butu ka zo ka ɗibe shi. Na yi tafsirin suratul Ɗaha a wani shekara, ina nanata wannan. Na yi magana sai na ce da boka guda ɗaya anguwa gumma gidan giya 100. Wanda suka yi min sallama a gida matasa ne, suka ce min malam boka gidan giya 100, boka a ce da boka guda ɗaya, malam a sa hikima dai. Abin da nake ce musu, na ce na ƙara farashi da gidan giya da boka guda ɗaya gumma gidan giya 1000. Kila mun gane, na ce amma bayani ne zai fito da abu filla-filla, saboda haka mu fahimci haka. Sannan kuma ina ba malamai shawara, dole duk wanda zai karanta wallahi ka ɗauko Jawahir Ma'ani ka sa ta kusa da kai. Yanzu babu wani ɓoye-ɓoye, ita ce kana ɗaukowa cikin ɗan bida'a zai juya. Allah ka tsare mana imanin masu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To. Afallahu ank. To alhamdulillah, zan kira malami na ƙarshe, Malam Shehu Rijau, amma kafin ya zo Da Allah, ga wani assignment zan ba ɗalibai 'yan uwa. Da yawa mu mun yi karatu da ya kasance sama da secondary, wanda za a buƙaci ɗalibi ya rubuta project. Da Allah, idan ka tashi yin rubutu, duk abin da ka rubuta ba ka sauke lamba ka faɗi inda ka ɗauko. Inda za ka kawo bayanai tiryan tiryan tiryan, sai a mushrifinka ko supervisor naka sai tambaye ka, "Wannan maganar a ina ka ciro?" Sai ka ce, "Wallahi jiya da na yi bacci ne na yi mafarki, sai na kwafo abin da na gani a bacci." Kuna ganin zai karɓa?